إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، أرسله الله تعالى بين يدي ساء بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba ci gaba da karatun littafin Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kainji, masallaci da ya fice wajen yada sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yau ma za mu ci gaba da wannan karatu, sai dai kafin nan ga tambayoyi. Wannan mutum ya ce, me hukuncin mata da suke taruwa a gidan mamaci yayin da aka yi rasuwa, har ma idan an tashi fitowa da gawa wani lokaci sai ana tsatsallake su? Kwarai da gaske, wayannan gaskiya ya riga ya dame mu. Idan aka ce an yi rashi, za ka je ka samu mata sun cika gidan nak har layi, musamman ma gidan ya kasance takurarren gida ne, sai ka ga kusan maza da mata suna nema su haɗu a waje. Wannan kuskure ne. Yadda ya kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan aka yi rashi akan zo, ba wai mata ba sa zuwa ba, suna zuwa, amma mata sukan yi dako gwargwadon kamar lokacin da suke ganin an fita da shi wannan gawa din, kamar an yi awa 1, awa 2, kwa iya zuwa. Amma take daga ji an yi rasuwa, ke bi hijabinki, yi mi ki tafi, ku je ku cika gidan. To in har haka zai yiwu, akwai wani waje keɓancacce yadda ba za ku iya haɗuwa da maza ba, yana da kyau. Har ma idan an tashi sallan jana'izan kuma kuna iya yin sabu a gefe, idan kabbaran zai kai muku, ya halitta kuma ku yi wannan sallan jana'iza ɗin, ya halitta, ba wani hani akan wannan. To amma kuma tunda ba a yin haka ɗin, ikhtilat, haɗuwa maza da mata haramu ne a musulunci. Saboda haka kuskure ne abinda iyayen mata suke, da Allah dan gyara. Idan an je an yi rashi, a dan dakata tukunna, a samu kaman awa 1, awa 2, sannan sai ku je. Idan kuka je gida ne matsatse, to ko da gidan makwabta ne a shiga, kar a je a zauna maza ne za su rinka cewa dan gyara kaɗan, a dan gyara kaɗan, a dan gyara, a shiga, babu daɗi. Kamar yadda muka faɗi a irin wannan waje, in gaya muku, kar ku ga cewa gawa za a shiga ɗauka. Wallahi wani idan ya shiga kalle-kalle zai ta yi, da zai ga wata wanda yake ta ɗan masu kyau zai ce kai, na ga wata fa, ba magana, sai ya sa haka ransa. Kaga fitina kenan. Mata mu ba niqabi galibi suke sawa ba. To duk abin da zai kai ga fitina yana da kyau a kiyaye shi. Tambayansa na biyu kuma shine, mutum ne ya sayi shanu, sai ba wa mutanen da suke kora shanayen, ya ba mutanen da suke kora shanayen, sai daga cikin wannan shanu sai wani shanu ya je samu ɗaya daga cikin mutane, mana ya kashe wani. Yayin da yake kora shanun, sai aka samu wani shanu ya tsallake ya ja kashe wani mutum. To tambayansa shine, shi wannan mai korawan ne zai yi kafara ko kuma mai shanu ne zai yi kafara? So wannan mai korawan shi ne zai yi kafara, ba kai ne za ka yi kafara ba. Ah, kai ne ka sayi mota sai ka ba mutum ya toka mutane, ya kai mutane Kano, ya rinka ɗauka yana haya da shi, sai je buge mutane. Kai da ka sayi mota, ta kafara zai same ka? Ba kai kai wannan aikin ba. Saboda haka shi wannan da ya tura wannan shanu din, yake kora wannan shanayen, shi ne zai yi kafara. Wallahu a'lam. Babun siyabil bidil lil kafni ko? Babun siyabul bid, babi da ke bayanin farin tufafi ko farin likafani. Siyabul bid, riga fari ko ƙwarjalle fari ko bargo fari.
Lil kafni, dan yin likafani. Mustahabi ne idan mutum ya koma ga Allah a nemi farin likafani a rufe shi. Idan an rasa farin likafani sai aka yi da baki, aka yi da ja, aka yi da bulu, aka yi da kore, duk yayi. Amma wanne ne yafi, wanne ne sunna ta nuna, shine a yi da fari, kamar da bayani zai zo tabbata insha Allah akan wannan magana. حدثنا محمد بن مقاتل أخبرنا عبد الله أخبرنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها. Daga Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuffina, an masa likafani, mana an sa masa likafani fi salasati athwab, fi salasati athwab, wato likafani guda uku, likafani guda uku. Yamani, wanda aka yi shi a ƙasan Yaman, bidin fari, sahuliya, wanda ya kai matuƙa wajen fari. Idan aka ce sahuliya bil fatih sad, ana nufin bidun naqi, fari wankakke kal. Idan aka ce suhuliya aka yi domma akan sinin din, ana nufin wani gari ne a cikin Yaman, kama ce ɗan China ko ɗan India, ai muna da irin wannan yaduna. Yawwa, suhuliya. To nan bil fataha yazo ko na ku bi damma yazo? Fataha, yawwa. Sahuliya yani naqiyatun baida, fariqal ya kai matuƙa wajen haske. Sannan kuma min kurs, wanda aka yi shi da auduga. Shi likafanin a samu wanda aka yi shi da auduga. Laysa fiha qamisun wala imama, babu riga ɗinkekke a cikin likafanin annabi, sannan kuma babu rawani da aka ɗaura masa a kansa. Wanda idan kana halittar guraren jana'iza za a ga akwai wanda in sun tashi yin kaya ga mamaci har rawani suna masa, a masa rawani, a masa riga yadda za ka sa ɗin nan, a masa wando. Gaskiya wannan ɗin bai tabbata ba a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai in har lokaci ya nuna mana shi annabi ne aka yarda tabarruk rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana iya sa shi a matsayin likafa ne ga mutum, kamar yadda manzon Allah ya bada wandansa, ƙwarjallansa, aka yi likafa ne ga waye? Ga yarsa. Bayani ya gabata ko? Masha Allah. To bari mu duba mu gani menene malaman hadisai suka tattauna akan wannan hadisi, me suka ce. Domin kamar yadda na faɗa mana, shi jana'iza wannan kullum gashi muna cikinsa, ya kamata mu masa kyakkyawan fahimta. Shi likafani yanzu mun ji an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam likafani guda nawa? Uku, kuma fari kan, sannan ba a yi riga ba, sannan ba a masa rawani ba. In aka ce riga, kamis shine riga kamar na jikina, kamar na jikinka, rigan da aka ɗinka. To ba a yi likafani haka ga mutum, sai dai kamar da na faɗi dan neman tabarruki. Wannan kuma ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Rigarsa ana iya sawa a jikin mutum da niyan tayu Ubangiji in ya ga dama ya sassauta masa azaba, kamar yadda zamu zo mu karanta a gaban in Allah Ubangiji ya so. Abinda ake bukata likafani albayad, albayad ya kasance fari, saboda manzo Allah ce ilbisu min siyabikum bayad, ku rinka sa fararen tufafi, fa innaha khairu siyabikum, shine mafi alkhairin tufafinku. Idan kana buƙatar riga, kaya mafi alkhairi shine ka rinka sa fararen kaya. Sai ce wa kaffinu fiha mautakum, ku rufe matattunku da fararen tufafi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dauda, Imam Abu Dauda ya yi takhrijin wannan hadisi da Imam Tirmidhi. Mun ji abinda ake bukata na farko shine me? Ya zama fari. Asani na biyu, kaunuhu thalatha athwab, ya kasance guda uku, ya kasance guda uku. Lifafa ko likafani ya kasance guda nawa? Guda uku. Ɗaya daga cibiya, daga cibiya zuwa ƙasa. Ɗaya kuma ya zama babba tun daga kan shi ya rufe har ƙasansa. Na ukun kuma ya fi su girma gaba ɗaya. Shine kawai, ba wani heka kai wajen tela. Amma idan tela ya ɗan kakkama gefe duk bai laifi ba, akwai malamin da suka nuna haka. Amma sai ba ku samu tela ba, a kasa ƙwarjallen kashi uku, kashi ɗaya sai a ɗaure shi daga kunkuminsa, daga cibiyarsa kai zuwa ƙasa.
Na biyu daga ƙasansa har zuwa kanshi yadda zai ishe shi. Na uku kuma ya zama babba ya fi su gaba ɗaya, sai a nannaɗe shi kawai, a ɗaɗɗaure shi, a ji a rufe shi. Eh, ba wani rawani, ba ya rawani, gashi ba yi wa annabi ba, ba a yin rawani. Eh, wanda kun yi da afallahu amma salafa insha Allah. Eh, saboda a rashin sani ne, ko ba haka ba? Asalis, na uku, an yakuna aduhuma thawbun hibra. Inda son samu ne, cikin guda uku a samu wani wanda yake yana da sirki na jaja, na wani zane a tare da shi, ko ja ne ko fari ne ma ko ma dai menene, ya kasance cikin likkafanin da za a rufe mutum, cikin guda ukun a samu wani wanda yake da sirki, wani jaja haka ko wani fari-fari, farin ya fi yawa, a dai samu wani jaja in akwai yiwuwar haka, ko baki-baki, domin likkafanin da aka rufe annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wannan din, akwai hibra. Alhibra shine likafani wanda galibin safari ne, amma akwai zane-zane a jiki, akwai zane-zane a ciki. In ya yiwu a yi haka ɗin, an bai yi ba kuma babu komai. Hibra ne bi kasr ha, shine alburud almukhattata, wato ƙwarjalle, mayafi mai zane-zane. In son samu ne a samu, in ba a samu wannan ba, ba matsala. Idza tayassara li qawlihi sallallahu alaihi wasallama, in haka din ya sawaka, inji Sheikh Nasiruddin Albani, ya ce saboda hadisin Annabi, iza tuwfiya ahdukum, idan Allah ya karɓi ran ɗayan ku, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa wajada shay'an, sai samu wani abu, mana akwai wadata, falyukhaffan fi thawbil hibra, amma likafani da tufafi wanda yake mai zane-zane. Kun fahimci maganar? To idan ka ji wannan hadisi zaka ji kamar yayi karo da hadisin farko da aka ce fari. To shine malamai suka hada hadisan gaba ɗaya, suka ce ba su yi karo ba. Nasiruddin Albani ya ce wayannan hadisai guda biyu, an takuna al-hibra baida mukhattata wa yakuna ghalibu alaiha al-bayat, ya kasance su wannan tufafi guda ukun da za a yi wa mamaci, to a samu ɗaya daga ciki ya kasance akwai wannan mai zane-zanen a ciki, galibin kuma shi likafan ya zama shine ya zama fari. Fahina izin idan an yi wannan, yashmilu hadisul awwal, ya tattaro hadisin farko da kuma hadisi na biyu din gaba ɗaya. Bi itibar, domin abun lura shine annal ibra fi kulli shay'in bi ghalib, abun lura a dukkan komai ana duba mafi rinjaye ne. Me mafi rinjaye? Likafanin da aka rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu akwai wannan zane-zane, amma baya nufin ba fari ba ne, dukkan shi fari ne, amma akwai zane-zane a tare da shi. Duk da akwai ruwayar cewa an rufe shi ne zuwa wani ƙanƙanin lokaci, da aka masa wanka an cire wannan mai zane-zanen, farare gaba ɗaya wanda marar zane aka sa masa. Kun gane maganar? Yawwa. To haka wasu malamai suka ce. Sannan kuma wannan abin da hallo ake buƙata hallo a ƙara kiyayewa a game da likafani, an yaj'ala kafnin wahidun hibra wa ma baka abyad, kamar da muka yi bayani, ya kasance ɗaya daga cikin likafanin ɗaya da ya kasance akwai mai zane-zane a tattare da shi. Sai mala ya ce idan ya kasance likafanin kuma yana da yawa, wannan shi ya fi komai sauƙi. In kuma guda ɗaya ne, to duk abin da ya samu kawai. Wannan shine fahimtar Imamu Abu Hanifa, kuma dalilinsa shine wannan hadisi da muka karanta. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kuffina fi thawbaini wa burdul hibra. An yi wa Annabi sallallahu alaihi kafani guda biyu, ɗaya daga cikin akwai zane-zane. Haka Annabi sallallahu alaihi, haka hadisi ya nuna daga Abi Dauda, ya ce kuma sanadin hadisin ya inganta. Sannan na biyu, wala ya juzul mughala fil kafni, baya halitta a wuce iyaka wajen likafani. Kun san yanzu masu kuɗi mawadata, idan mutum minista ne ko gwamna ne shi ko president ne shi ya koma ga Allah, ba fa irin likafanin naka ne fa da ake so a kasuwa ake masa. Yadi ake zuwa a nemi mai tsada sosai na alfahari. To wannan ɗin haramu ne, baya halitta musulmi ya yi haka, bai tabbata ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Na ɗaya kenan. Sannan wala ziyada fihi, baya halitta a ƙara akan uku, baya halitta a ƙara akan uku, guda uku ne kawai za a yi, ɗaya, biyu, uku ya isa. Sai dai in mutumin ya kumbura, Allah sarki, akwai wani marar lafiya yakan kumbura, ko ciwon daji, Allah sarki, ya kumbura sosai, kun kakkasa guda uku ma duk bai rufe masa jikinsa ba. To a nan za a iya zuwa a ƙaro, a ƙara faɗin likafanin, ba wai a ƙara sama da uku ba. Sheikh Nasiruddin Albani ce idan kun ƙara sama da uku kun yi bidi'a.
Li'annahu khilafu sunna, domin haka din sabanin sunna ne. Ma kuffina fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba yi wa Annabi sallallahu alaihi kafani da sama da uku ba, guda uku ne kawai aka masa sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan ka so mai tsada, ya ce wa fi ida'atul mal, alboziranci ne, domin kuɗi ne za ku je ku binne shi a ƙasa. Ɗaya kenan. Sannan akwai hadisin Umar ɗan Khattab, Allah sarki, lokacin da ba shi da lafiya sai ce wa ‘yarsa Hafsa, sai nuna mata wasu daga cikin kayansa mai kyau, sai ce a riƙe wannan babban mayafi na, wannan yana rufuwa yana fita da shi in jama'a sun zo masa. Sai ce a kulamar da wannan a ajiye, in ya rasu a masa likafani da shi. Sai take ce masa, a haba Umar ɗan Khattab, a nemi sabo mana, a so sabo mana. Sai ce mata, innal hayya ahaqqu bil jadid, rayayye shi ya cancanta ya sa sabon abu. An mutu ya riga mutu kuma ina zance a sa wani sabo, a aje mun kayana. Ana fahimta da kyau ko? Ta nan ne kuke jin wasu iyaye mu tsofi, sai ga mutum ya tana da wasu abubuwan, sai ce in ya rasu ga likafanin sai ya ajiye. Wannan ba laifi ba ne, ba kana jiran mutuwa ba ne. Tun yanzu kana iya sayan likafanin ka ka ajiye. Kawai abin da aka kiyarra shi ne ka je ka tona rami. Eh, ka je ka tona rami cewa kana jira in ka mutu a za saka a wani rami. Wannan bidiya ne, kun fahimta da kyau ko? Yawa, in kai ka ci gaba da yin haka to sai sa ga gauto maka mutuwar kuma ba tare da ka shirya ba. Ka san yana faruwa. Annabi ya kai ziyara ga wani bawan Allah marar lafiya, tsoho, yana fama da jinya. Annabi da ya taba jikinsa sai ce, insha Allahu tahuru la basa tahuran, in Allah ya so zaka tsarkaka ne daga zunubinka kuma zaka warke. Sai ce kai, shi ba zai warke ba. Ce ba za ka warke ba? Ya ce ka duba yadda zazzaɓi yake ratsa wannan tsoho, ta ya zan yi in tashi? Annabi ce to shikenan, tunda ka ce zaka mutu to zaka mutu. Manzala na barin wajen kawai sai ga mala'ikan mutuwa ya zaka bi rayuwarsa. At-tafa'ul, yani ku rinka ka rinka fatan alkhairi. Eh, ka je ka ga dan uwanka abun tausayi, kana ga kaman ba zai yi ba, ka ce insha Allah zaka tashi. Misali yana ta maka magana na tausayi, yana ta maka magana zai na tausayi, in na rasu da Allah kula da yarana, ana bi na bashi, ce wani saurar kwantar da hankalinka, insha Allah zaka tashi, insha Allah zaka tashi. Kuma in ka fito duk wanda ka haɗu da shi, yawa ne wallahi wani alhamdulillah, alhamdulillah. Kar ka ce wani a ransa na hannun Allah, da ransa hannun wa yake? Ku sa tsoro a zuciyar mutane. Aliyu ibn Abi Talib ya ji ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya ga fuskan Annabi, bisa ɗabi'arsu, familinsu, idan kana rashin lafiya ko wasu alamomi ya tattare da kai na jinya, fuskansu yana wani canjawa. Idan sun ga fuskansu ya irin wannan canjawan, to suna ebe tsammanin rayuwar mutum. Da ya ga fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ce kai, zai wahala Annabi ya yi ne a wannan yinin. Yana fitowa sai ya haɗu da wani ya tare shi, ya ce kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya Annabi ya wayi gari? Sai ce asbaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bari'an, Annabi ya wayi gari ya ma warke, bari'an ya ma warke. Yana faɗin wannan maganan ba daɗe ba sai gashi an ce manzon Allah ya koma ga Allah. An gane da kyau ko? Saboda kar ka je ka ga ɗan uwan mutum a asibiti ka zo ka ce ka ga wani kuwa, to sai da Allah ya yi. Eh, wannan kuskure ne, mu daina irin wannan abu. Na'am. Eh, idan aka binne mutum a kabari akan dawo da wasu likafani, to haka ne ko? Eh, wato wanda ake dawowa da shirin wanda ake karawa ne a sama. Eh, za ga sun sa wani zani, in mace ce za ga an sa zani ko a sa wani mayafinsa a sama. Idan an je arbe za ga sun ɗauke sun dawo da shi. Wannan bidiya ne. Eh, dan ba ku ji ba ma ai akwai hikima, wanda yayi wannan limancin bashi ake yi ai. Malaman an fahimta da kyau ko? Eh, wanda in ya zo yayi sallah, to sallan da yayi wannan rigar shi da ya rasu, to ana dawo mara, ana ba wa na liman ne da yayi wannan sallah din. An gane ko? Kai, to talauci ba ke, duk talauci ne fa. Eh? Ta yaya halitta? Ba ka je ka yi fi sabilillahi ba, dan kai mutum sallah sai an biya ka tsakani da Allah. Sai in su ƴan uwan ne suka ce ga wasu tufafinsa za su ba da shi sadaka fi sabilillahi, sai suka aika maka, wannan babu laifi dan ka karɓa kasa. Saboda haka baya halitta in an tashi likafa ne a yi mai tsada. Kar a yi mai tsada, a yi mishi mai araha, saboda shi mamaci ya riga ya tafi.
Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake inna Allaha kariha lakum salasa. Allah yana kyamar ababai guda uku. Mana idan kun aikata Allah yana kyamarsa, Allah baya so ku yi, bayya halitta ku yi. Daga cikin abubuwa guda uku akwai ƙila wa ƙala. Ƙila wa ƙala, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa ai ƙila wa ƙala ne. Da zara ce maka ƙila wa ƙala, wato magana ce wanda ba ta da tabbas. Ni ma haka na ji, an ce mun ce, an ce sun ce, haka ka rinka faɗin wannan. Annabi ya hana wannan. Na biyu, wa ida'atul mal, shine muhallin shahid, albozaranci ta kowane irin abubuwa. Wa kasratu su'al, da yawan tambaya, kar ka zama mai yawan tambaya. Kuna fahimta da kyau ko? Wannan hadisi Bukhari, Muslim suka rawaito wannan hadisi da Imamu Ahmad bin Hanbali, hadisin Mughira bin Shu'ba. Saboda haka wayannan hadisai gaba ɗaya, yan uwa musulmi, suna nuna mana yadda ya kamata mu yi likafani. Hadisin da za mu tike akai shine wal mar'a fi zalika karrajuli. Magana kai da za mu tike akai haka, yadda aka ce namiji guda uku, to mace ma guda uku ne, mace ma guda uku ne. Izan la dalila ala tafriq, baka da dalilin da zaka bambanta likafanin namiji da kuma likafanin ta mace. Nassi dai bai bambanta ba. Yadda aka ce maza guda uku ne, su ma mata guda uku ne. Akwai hadisin da ya zo cewa kuffina fi sab'ati athwab, wai manzon Allah an malli kafani da guda bakwai, tufafi guda bakwai, ko ka ce lifafa guda bakwai. Mala ya ce munkar. Duk inda ka ji wannan hadisi, hadisi ne munkar. An fane da kyau ko? Saboda haka tafarrada bihi man wusifa bi su'il hibs, wanda an tabbatar yana da mummunan hadda, haddansa ba shi da kyau, shi kadai aka ji ya kadaita da wannan hadisi. Saboda haka baya halitta aiki da wannan hadisi. Sannan kuma akwai kissa na wanke ir manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zainab, cewa fakaffarnaha fi kamsi aswab, ita ma mun mata tuwafi, an mata likafani da lifafa guda biyar. Fa inna ma shazun aw munkar, hadisi ne shaz, hadisi ne munkar, mana yana nan a cikin silsilatul hadisu da'ifa na Sheikh Nasiruddin Albani. Saboda haka baya halitta kwata-kwata in an tashi likafani a wuce guda uku, yawa sai a tsaya guda uku. Sannan kar a yi guluwi wajen likafani, ko shugaban ƙasa ne da wanda yake saran itace ko yake faskare, wajen likafani duk ɗaya ne. Son samu a yi da fari, cikin guda ukun a samu ɗaya farin wanda yake da sirkin wani zane-zane a ciki. Wannan shine abin da suna suka tabbatar mana insha Allah. Babun kafanu fi thawbaini, babu da ke banin yin likafani ga guda biyu, lifafa guda biyu, likafani biyu, saboda ƙarancin dukiya, ƙarancin wadata. Allah sarki, ba wadatan kuɗi da za su yi likafani yalwacece, sai aka yi da guda biyu yayi. Ko kuma mutum yana Arfa sai ya rasu, to likafaninsa shine rigan shi da wandon shi, ba za a so wani likafani a sami shi ba. Ina ba don kuna fahimta. Ga hadisin haddathana Abu Nu'man haddathana Hammad an Ayyuba an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma radiyallahu anhum kala ya ce bainama rajulun waqifun bi Arafa, a yayin da wani mutum yana tsaye a Arfa, iz waqa an rahilatihi, sai gashi ya fado daga kan abun hawansa, fa waqasathu, sai wuyan shekarye. Au kala, ko mai ruwan ya ce fa auqasathu, sai wannan dabban ya karya masa wuyansa sakamakon fadowa da yayi. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce ga shi wannan bawan Allah, iksuluhu bima'in wa sidrin, ku wanke shi da ruwa da magariya, wa kaffinuhu fi sawbayn, ku masa likafani da tufafinsa guda biyu, wala tuhannituhu, kar ku shafa masa turare, wala tukhammiru ra'sahu, kar ku rufe kansa, fa innahu yub'as yawmal qiyamati mulabbiya, za a tayar da shi ran tashin alkiyama yana labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Ana fahimta da kyau? Duk mutumin da ya mutu akan aikin alkhairi yana ɗaya daga cikin kyakkyawan cikawa, kuma Allah zai tada shi yana wannan aikin alkhairi. Sai ka mutu kana karatun alkur'ani, kiyama tana tashi zaka tashi ne kana karanta alkur'ani. Ka mutu kana sujjada, Kiyama tana tashi za a tada kai kana sujada ga Allah. Ana fahimta da ke ko? Sai ka mutu a gidan ludu, kana cikin ludu ka mutu, za ka tashi kana liwadi, hasbunallah. Eh, za ka zama cikin wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Eh, ko mutum ya je gidan giya yana kwankwaɗon giya, Allah ya kwashi ya karɓe ransa, za ka tashi kana kwankwaɗon giya, hasbunallah. Za a tada mutum akan abin da mutum ya mutu akai. Sannan yana daga cikin kyakkyawan cikawa mutum ya mutu yana aikin alkhairi, ko mutum ya mutu da azumi, ko mutum ya mutu yana sallah, ko mutum ya mutu yana yi sujada, ko mutum ya je aiki kamar wa'azi, wa'azin ƙasa ne, wa'azin state ne, wa'azin anguwa ne, wa'azin local government ne, ka tafi sai ka mutu a wannan waje, Allah zai tada kai a wannan fatin, a wannan waje da ake wa'azi. Ina ba na fahimta. Imamul Mujahid, Allahu akbar, ya yi wa Allah sujada, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ya zo masallaci ya yi sujada ya daɗe, ana ganin cewa ko tasbihi yake, ashe ina Allah ya karɓi ran. Ana taba shi kawai ya kwanta. Mujahid ya ce tun daga Bakara hannasi kowace aya sai da ya tambayi ma'anansa a wajen Abdullahi dan Abbas. Shi yasa duk tafsirin mutanen Allah zakan ce wa qala Mujahid. Ana fahimta da kyau ko? Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce, wa qala Sauri, Sauri ya ce, wa qala Ibn Kasir an Sufyan ibn Uyayna. Haka zaka ji ana kawo maka sanadi. Wannan shine tafsirin fi sabilillah. Amma mutum ya zo rinka tafsiri ya rinka kawo ra'ayinsa yana tusawa, to ka kiyaye wannan tafsirin. Yasa yana daga cikin tafsirin magabata, idan suna tafsiri dole ne kaga suna kawo maka bayanai. Ai Ibn Uyayna ga abin da ya ce ga wannan ayan, Abdullahi dan Abbas ga abin da ya ce ga wannan ayan, Mujahid ga abin da ya ce ga wannan ayan, ga haka haka. Wannan a nuna maka shi Qur'ani ba a fassara shi da ra'ayi duk iya larabcinka. Zaka fassara shi ne yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara shi. Ina ba na fahimta. So me za mu koya cikin wannan hadisi? Abinda za mu koya cikin wannan hadisi, a wani ruwaya fi saubihi, ma'ana da rigansa da ya mutu ne za a masa likafani, ba wani likafani za a zo a sa masa ba. Wannan haka Imamun Nisa'i ya rawaito ta wata hanyar Yunus ibn Nafi an Amr ibn Dinar fi saubihi allazaini ahrama fihima, da wannan tufafin su guda biyu nan da ya ihrami da su, to da shi ne za a masa likafani. Saboda haka duk wanda ya je rasu a filin a aikin hajji ko tantama babu, ya yi kyakkyawan mutuwa. A nan ne za ku ga za mu jinjina, za mu gode wa Allah. Ku duba irin Sheikh Abba Aji. Sheikh Abba Aji, ku duba lokacin da yake da'awa a garin nan, ba mu ma iyayenmu ma sun taso sun gaishe yana da'awa, balle mu yan ƙanana. Akwai wani kasa ɗin shi da naje ya ce ya fi sama da shekara 45, iya shekarunmu kenan mu ba mu ce shekara 45 ba, mutum ne yana da'awa. Ku duba ƙarshensa yadda ya kasance, da ya gama abin da zai yi, ya gama abin da zai yi, ya gama abin da zai yi, ƙananan kurakuran da waye, sai Allah ya kai shi aikin hajji. Da ya je gama aikin hajjin shi, annabi ya ce duk wanda ya je aikin hajji falam yarfus walam yafsuk raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo kamar ran da mamarsa ta haife shi, ya wanke tas daga zunubinsa. Abba ya gama aikin hajjinsa tas, Allah sai karɓi rayuwarsa. Kyakkyawan cikawa kenan. To ka bibici wa'azin Abba Aji, ka bibici da awarsa da yake yi. Akwai zage-zage, akwai soke-soke, ya soki wane, ya aiwaye wane, ya aibata kaza, yi kaza kaza. Duk wanda yake so ya kyakkyawan ƙarshe ya kiyaye bakinsa, musamman malamai, ba ruwanka. Abinda ka gano na kurakure, in ka gano ka yi bayani bisa hikima ka wuce. Kar ka sa mutane gaba ka yi ta zage-zagen su. Eh, ka yi abunka tsakaninka da Allah, sai ka zo ka yi kyakkyawan cikawa. Ku duba Sheikh Nasiruddin Albani, ko in ce Albanin Zaria, shi ma ya tayi da karatun Sahih Bukhari, yana koma shi ma ka hallaka shi. Ku duba Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, eh, bawan Allah, yana sallah kuma ranar Juma'a, kuma sallan asubahi. Allahu akbar. Kuma ya mutu da la ilaha illallah. Man kana akiri kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, ya ma shiga aljanna ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku ji irin wa'azuzzukan su, Ku ji yadda suke tafiyar da da'awarsu. Wannan ana jan kunnen mu na ɗalibai, mu kwaikwaye su. Allah, mu kwaikwaye su. Abubuwan da suka yi na ba ana nufin an tsarkake su ba ne, akwai kurakuransu, amma kurakuran kaɗan ne. Saboda ga irin kyakkyawan cikawa da suka yi, ana musu kyakkyawan tsammani. Saboda haka yana daga cikin kyakkyawan mutuwa mutum ya mutu yana aikin alkhairi. Imamu Tabari ya ce, innama lam yazidhu thawban salisan, abin da yasa ba ƙara wa mutumin da ya mutu a filin hajji ba, ba ƙara mar likafani ya zama guda uku ba, tukrimatan lahu, takrimatun lahu, wata an girmama shi ne. Kama fi shahid, kaman shahidi. Ka san idan mutum ya mutu a filin daga, kayan jikinsa ba a cire. Annabi ce ake zammiluhum bidima'ihum, ku lulluɓe su da jinin da yake jikinsu. Wasadalla bihi ala anna al-ihram la yanqati bil maut. Wannan ya nuna mana cewa idan mutum ya mutu a filin harami, mutuwarsa baya nufin aikin hajjinsa ya tsaya. Wa qala Ibn Battal, Ibn Battal ya ce wa fihi anna man shara'a fi amali ta'a, duk wanda ya fara aikin alkhairi, summa hala bainahu wa baina itimamihi al-maut, sai aka samu shamaki tsakanin abin da kake na alkhairi kafin ka cika, sai mutuwa ya shiga tsakani, raja lahu anna Allah yaktubuhu fil akhirah min ahli zalika al-amal. Allah zai rubuta karan tashin alkiyama kayi wannan aikin cikakke. Kun gane maganar? Saboda haka sai mutum ya mutu yana neman ilimi, za a tada kai a cikin malamai. Ba za ka taba ganin ka a cikin ayyukan nasu ba, cikin malamai za ka tashi. Eh, kaga ka tashi cikin malamai, kuma malamai na kirki wanda za su tafi aljanna, akwai alaman kai ma za ka kai labari insha Allah. Saboda haka wannan hadisi fiqhun da yake ciki kamar yadda muka karanta, idan mutum ya mutu a filin Arfa, da kayan da ya mutu da shi za a malli kafani, ba za a ƙara akan kayan da yake jikinsa ba. Sannan ba za a rufe kanshi ba, za a buɗe kansa haka za a sa shi cikin kabari. Sannan ba za a shafa masa turare ba, ba za a shafa masa turare ba. Za a tayar da shi yana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. Babul hunudi lil mayyit, babu da yake bayanin sa turare ga mamaci, ga mutumin da bai mutu a filin Arfa ba, mutum da ya mutu a gida, to lalle ne a shafa masa turare. Haddasana Qutayba, haddasana Hammad, an Ayyuba, an Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala بينما رجل واقف مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة, yayin da wani mutum yana tsaye kai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Arfa, iz waƙa min rahilatihi, sai ya fado daga kan abun hawansa, fa aqsa'athu, sai ya karya wuyansa, aw qala fa aqsa'athu, sai ko dabban ta karye masa wuyan shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iksuluhu bima'in wa sidrin, wanke shi da ruwa da ganyen magarya, wa kaffinuhu fi sawbaini, kuma likafani da tufafi biyu, wala tuhannituhu, kar ku sa mata turare, wala tukammiru ra'sahu, kar ku lulluɓe kansa, fa inna Allah yab'athuhu yawmal qiyamati mulabbiya, Allah zai tara shi nan tashi alkiyama yana labbaika Allahumma labbaika. Babun kaifa yukaffan muhrim, babu da ke bayanin ya za a yi wa mai harami likafani. Duk hadisi ɗaya ne kawai Malam Bukhari na ta maimaita mana, akwai fikihu a ciki, wata a nuna maka haɗewan Bukhari. Idan ka duba da farko hadisin Abu Nu'man, yanzu wannan na Abu Nu'man ne, na farko ma Abu Nu'man ne, amma na biyu ya kawo maka hadisin daga Qutayba. Kun gane da kyau ko? Duk hanyar hadisin ta duk inda ta zo Bukhari zai kawo maka. Kun san yadda aka jinjina Bukhari? Bukhari ya je Baghdad. Ka san ba za ka zama malamin hadisi ba sai ka je su Baghdad ba. Eh, Bukhari ya je Baghdad. Ana Bukhari, Bukhari, Bukhari. To su malaman hadisi ba suna yi ba ne don su ƙure mutum. No, idan ana cewa kai malamin hadisi ne, malamin hadisi ne, idan sun ganka sai sun ƙwanƙwasa ilimin, sai sun ɗan jarrabe ka, su ga wai da gaske ne ko kuma a barazana ne. An gane da ke ko? Yawwa. Bukhari da ya je Baghdad, sai aka taro manya-manyan malamai. Kai da Bukhari, ya Bukhari ne. Sai aka samu hadisi 100. Hadisi 100. Wannan hadisan 100n aka caccanja sanadinsu. Misali, an Ibrahim, an Musa, daga Musa, daga Ibrahim, sai a cire Musan, sai a kawo Ibrahim.
Sai aka caccanja sanadin hadisin, hadisai 100, sai aka rinka jeho masa. Ka san wannan hadisi? Sai ce bai san wannan hadisin ba. Ka san wannan hadisi? Sai ce bai san wannan hadisin ba. Ka san wannan hadisin? Sai ka ce, ah, ba an ce kai Bukhari ba, kai ka haddace hadisai? Sai ce eh, ni yadda na san hadisin, hadisin da ya zo da ruwayan kaza ba wane ba ne, wane ne a ruwayan kaza. Hadisin da ya zo da ruwayan kaza ba wane ba ne a wajen wane ne a kaza. Sai da ta yi gyara hadisi 100 gaba ɗaya. Sai aka jinjina masa, aka ce kai ne malamin hadisi. Ana fahimta da ke ko? Yawwa, to haka ya kamata ka zama. To ruwayan da duk Bukhari ya rawaito daban-daban ta kowane siga, ta hanyar Ibrahim zai kawo maka, ta hanyar Musa zai kawo maka, ba wai maimai yake maka ba. Yana maka, yayi maka ihata, yayi daidai gwargwado wajen sanin wannan ilimin hadisi. Allah ka ba mu ilimi irin na Imam Bukhari. A'a. حدثنا أبو نعمان أخبرنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا lalle wani mutum wa qasahu ba'iruhu, raƙuminsa ta karya masa wuyarsa, wa nanu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa muhrim, mu muna tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa huwa shi wannan mutum muhrim ya ɗauki harami. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam iksiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayn wala tamassuhu tiban, kar ku shaha masa turare, wala tukammiru ra'sa, kar ku rufe kansa, fa inna Allah yab'athuhu yawmal qiyamati mulabbiya. حدثنا مسدد حدثنا حماد بن زيد عن عمرو وأيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهم قال كان رجل واقف مع النبي صلى الله عليه وسلم, wani mutum yana tsaye tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi Arafa, a filin Arfa, fa waqa rahilatihi, sai ya faɗo akan abun hawansa. Qala Ayyuba, mai ruwan hadisi ya ce, fa waqasathu, sai wannan raƙumin da ya faɗo a kansa sai karye wuyansa, mana wuyan shekarye. Wa qala Amr, Amr kuma sai ce fa auqasathu, mana sai wuyan shekarye, fa mata, sai rasu. Fa qala, sai ce iksuluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayn wa la tuhannituhu wa la tukammiru ra'sahu fa innahu yubasu yawm al-qiyamah. Qala Ayyuba mulabba wa qala Amr mulabbiya. Kun ga ruwaya daban-daban ba, duk ma'anarsa ɗaya. Babun alkafnu fil qamisi allazi yukhaffu aw la yukaffu. Babi da ke bayanin ya halitta a yi likafani ga mutum fil qamis, riga, riga ɗinkakkiya. Babu kuɗin da za a saya masa likafani, ko akwai kuɗin da za a saya masa likafani. Ya rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka je wajen annabin aka ce ya ba da rigan shi a yi wa mutum likafani, sai ya bar, ya halitta. Ba ma zancen inkari a yi. Eh, annabi ya ba da abu ai ba tantama ka ce ma ba ya halitta ko ba halitta ba, wannan wani kana bata kanka lokaci ne. Ya halitta ya khuffu dan ya kame masa azaba, aula ya kufu ko ba dan zai kame masa azaba ma ya halitta. Wannan fassara ɗaya kenan aka yi wannan kalma. Wasu malamai suka ce a'a, ya halitta allazi ya kuffu, yani allazi yasturu jasadihi sabigan, wanda rigar zai rufe jikinsa isasshe, aula ya kuffu ko ba zai iya rufe jikinsa isasshe ba, duk ya halitta. Don kun san akwai wasu sahabbai, Allahu akbar, sun koma ga Allah, likafani da za a musu babu. Ku duba Hamza, lokacin da ya rasu a Uhud, sai ‘yan uwar shi ta ji labari Hamza ya yi shahada, babu likafani da za a sa masa, sai ta nemi likafani guda uku ta tafo da shi. Tana zuwa kawai ta da tura mutane ana tare ta, ina daman aka ce ƙarfafa ce matar. Tana zuwa sai aka karɓi wannan likafani, ta ce ta ji labari dan uwanta ya yi shahada, gashi a masa likafani da wannan. Da aka karɓi wannan likafani a hannunta, sai ga waɗansu guda uku a kwance a gefensa, su kuma ba su da likafani ko ɗaya, su ma sun yi shahada. Sai aka ga cewa shi Hamza shi kaɗai a masa likafani guda uku nan, a bar waɗannan ba su likafani, ba dace, bai dace ba.
Shine sai aka musu ɗaɗɗaya. To shi Hamza ɗayan in an ja kansa sai kafansa ya bayyana, in an ja sama an rufe samansa ƙasansa ya bayyana. Haka da aka yi haƙuri, ɗayan ma aka ɗauka aka rufe shi, aka je aka sa su cikin kabari. Amma sauran ba ma zance a sa musu likafani, domin shi shahidi ana binne shi ne kawai haka, ko sallah bai musu ba. Amma Hamza annabi ya masa sallah. Saboda me yasa? Yadda kafirai suka yi kace kace shi, Allah sarki. Annabi yana kuka ya ce sai ya rama, sun kashe mutum da ya kashe 70. Allah ce a ɗaya suka kashe maka, kai ma kashe musu ɗaya. An gane da ke ko? Shi yasa wato kakki yayi kashe babban mutum wallahi. Alwahshi wanda ya kashe Hamza, wannan bawan Allah ya musulunta ma hankalin shi bai kwanta ba. Yana ta guje-guje, sai wai aka je aka same shi aka ce kai wannan annabin fa in ka musulunta duk abin da ka yi an riga an kawar, ba zai saurare ka ba. A ya ce haka aka ce eh ƙwarai da gaske. Sai zo samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce yana son musulunci, yana so ya musulunta. Sai annabi ya ce anta Wahshi, kai ne Wahshi? Sai ce eh shine Wahshi. Kai ne ka kashe Hamza? Sai ce eh kamar dai da mutane suke faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba shi kalmar shahada. Ba zan musulmi ba? Manzo Allah ce dan Allah ina neman alfarma, a duk inda nake kar ka zo saitin fuska na, ka rinka tsaya a bayana, kar ka rinka zuwa saitin fuska na, kar ka zo ina kallon ka. To yanzu kaga wannan akwai damuwa ai. To wannan bawan Allah ya musulunta hankalinsa bai kwanta ba. Me zai faru lokacin da Musailamatul Kazzab ya bayyana, yana ƙaryata annabi, yana ce Qur'ani ƙarya ne, waye waye. Da aka zo gazwatul Yamama, kuma takobin da ya kashe Hamza daman tana nan, sai ce wannan takobin na kashe mutum mai daraja mai kima a wajen Allah, to zan je na kashe kuma mutum wanda yake mafi muni a wajen Allah, ko ta yi Allah ya yafe mu. Kuma dama mutum ne wanda in ya saita abu sai ya same shi, hannunsa baya kuskurewa, ba shi da tsoro. Malam da aka je gazwatul Yamama da ya auna Musailamatul Kazzab da wannan takwabin da ya jefa masa, sai da ya bigi ƙirjin sai da ya fito ta bayan shi. Oh, daidai ne ba? Sai ce ya gode wa Allah, hannun da ya kashe mutum mai daraja gashi ya zo kashe mummunan mutum. Yana kuka ya cire wannan takwabi na shi. To muhallin shahid da shine a nan yayin uwa, mu kiyaye cutar da bayan Allah. Yanzu dan Allah wanda suka kashe Jafar ina za su iya yin bacci? Me maka? Kwanan nan ma ɗansa ya rasu, kun samu labari ba? Eh, Allah ji kansa da rahama. Eh, kar ku ko mutum manza ne kar ka kashe shi. Bai ji ba bai gani ba, mutum ba abin da ya maka. Na'am. Eh, saboda haka a kiyaye yayin wa musulmi. To shine a nan fassaran farko ya kuffu, ma'anansa shine ya sassauta masa azaba. Aula ya kuffu ko ba zai sassauta masa ba. Wa man kufina bi ghairi qamisin, da kuma wanda aka masa likafani ba ta da riga ba, mayafi kawai aka rufe shi aka je aka sa. Duk za mu ji hadisin. Haddathana Musaddad qala haddathana Yahya bin Sa'id an Ubaidillah qala haddathani Nafi' an ibn Amr radiyallahu an ibn Umar kai radiyallahu anhu anna Abdullah ibn Ubay, lalle Abdullah dan Ubay lamma tuwfi, yayin da Allah ya karɓi rayuwarsa, jaa ibnuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗansa sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, atini qamisaka, ka bani riganka, ukaffinuhu fihi, na masa likafani da shi. Ana fahimta ko? Sannan kuma wasalli alaihi, annabi ka je ka masa sallah, wastaghfir lahu, annabi ka roka masa gafara. Fa atahu annabi sallallahu alaihi wasallam qamisahu, manzon Allah sai ya bashi rigansa. Fakala sai ce a azinni usalli alaihi, Ku sanar da ni in zo in masa sallah. Fa azanahu, aka bashi, aka sanar da annabi. Falamma arada an yusalli alaihi, yayin da annabi ya so yi sallah ga Abdullahi dan Ubay, jazabahu Umar radiyallahu an. Umar sai jari gan annabi. Ka duba Umar, annabi ya tashi zai masa sallah, Umar sai jari gan annabi. Fa qala, sai ce: alaysa Allahu qad nahaka an tusalli ala almunafiqin? Ashe Allah bai hana ka kai sallah ga munafikai ba? Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Umar ba magana fa. Ana fahimta da ke ko? Ashe Allah bai hana ka kai sallah ga munafikai ba? Fa qala, annabi sai ce da shi: ana baina khirataini, Allah ya ban zabi ne, nayi ko kan nayi duk ɗaya. Saboda shi annabi kuma mai rahama ne, mai tausayi ne. Ga ayan yace: istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, ka roƙa musu gafara ko ka ki roƙa musu gafara, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Da za ka roƙa musu gafara so 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Balarabe in yace maka 70 ya kai kure wajen labari. Shi yasa Allah ya amfani da wannan. Da za a ƙara a kan 70 ɗin ma Allah ba zai gafarta ba. Ana fahimta da kyau ko? Fa salla alaihi, annabi masa sallah. Allah sarki. Fa nazalat, yana masa sallah sai ayan ta sauka: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala kabri. Daga yau kar ka sake yin sallah ga wani ɗaya daga cikin su wannan munafikai. Duk wanda ya tabbata munafiki ne ya mutu, kar ka je ka tsaya kan kabarinsa, kar ka masa sallah, kar ka je kan kabarinsa ka roƙa masa gafara. Allahu akbar. Munafurci babu kyau fa yan uwa musulmai. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana daga cikin manyan mutane a Madina fa. Yana da jama'a sosai, shine ma kusan shugaba a Madina kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yake hasada da annabi. Annabi da ya bayyana duk mutane suka kyale shi suka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba irin cutarwa da bai wa annabi ba. Shine fa yace yanzu barkaji, yanzu muka tafi haka ta yi kace ka a yafe masa mana, mugu ne, ya abubuwa marasa kyau. An je yaƙi an samu ganima, a hanyar kafin a zo gida sai ya ja wasu daga cikin mutane ya ce idan mun je daidai kaza mu hankaɗa annabi saman dutse ya faɗo ya mutu, kaga sai mu je Madina mu raba ganima yadda muka ga dama. In wannan bai yiwu ba, in mun zo Madina mu maɗaukaka sai mun cire duk wani makaskanci da yake Madina. Iya nufin annabi ne makaskanci, su ne maɗaukaka. La in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Sai Allah ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Buwaya, izza yana ga Allah ne, ga manzansa, ga mu'mine, sai dai munafikai ba su haka ba. Shine kuma yace la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Daga yau kar ku kara yin sadaka ga sahabban annabi sai yunwa ya watsa su. Akwai lokacin da annabi yana tafiya akan raƙuminsa, ya tsare annabi a layi fa, ya ce raƙumin annabi ya cika wajen da wari. Ka duba ka gani ba, ya yi abubuwa da yawa fa. Kuma lokacin da aka yi kazafi ga Aisha, yana ɗaya daga cikin wanda ya yaɗa, shine mai fara faɗa. Ya ce Aisha mazinaciya ce, hasbunallah. Amma duk da haka annabi bai masa bulala ba. Sauran duk an musu bulala, shi me yasa ba masa bulala ba? Saboda maslaha. A nan ne malamai suka ce akwai wasu manyan mutane idan sun yi laifi akan duba alkhairinsu, akan duba maslaha, su kar a musu, domin yi musu za a iya samun matsala. A lokacin da an zane Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wasu ma za su daina sallah. Yana da mabiya da yawa a cikin tafiyar. Kun gane da kyau ko? Saboda haka a lokacin sai aka ɗaga mashi kafa. Shi yasa wani malami ma yake cewa kar ku zargi shugabanninmu na yanzu na Najeriya. Akwai wanda ba sa iya sa ba iya hukunta su ba. Akwai wanda in an taba shi bala'i ne sosai ba. Kuna fahimta da kyau ko? To za a duba bala'in nashi sai a yi haƙuri saboda maslaha, ba wadan ana jin tsoronsa ba. Ba dan ana jin tsoronsa ba, saboda hikima.
Saboda haka duk wasu abubuwan da kuke gani ake ɗin nan, yanzu wani zai ce ai ba a iya kama wa'insu, ba a iya kama wa'insu. Kai ma in ka je wannan matsayi na president din, alƙur'an akwai wanda ba ka iya kama shi ba. In ga ba ka ji ba za ka iya kama shi ba. Abu wani kamar maye mala jini yake sha. Kai ba kana sallah ba, shi baya sallah, ko kuma yana sallar kuma sallan wani iri, kuma su ne iyayen abubuwan su, da su ake abubuwa da yawa. To saboda maslaha sai a rinka daga kafa, ana daga kafa, ana daga kafa, ya fi dai a ce ba a yi ba. Saboda haka mu rinka lura wasu abubuwa idan ya faru a rinka ba da hanzari ga shugabanni. Akwai wanda in an taba shi ba kyau, to sai a bi wata hanya daban a tsitsine mishi albarka, a haɗa shi da Allah. Kun gane da ke ko? Eh, amma a tinkare shi da faɗa ba zai yi ba. Shi yasa kuke ganin hatta wasu malamanmu idan maroƙa sun zo suna roƙon su, zaka sun ɗauki kuɗi sun ba su, duk da annabi ya hana ba da kuɗi a maroƙi. To gudun in ba zai iya dukan shi ba, in ya ƙyale shi kuma yana ta wannan yabon babu kyau, amma ya bashi kuɗin ba shi kenan ba, sai ka bashi kuɗi ka ce Allah ya sa, ba shi kenan ba. So wannan hadisi fikihun da yake ciki yayin wa musulmi at-tabarruk. In ka duba sharha na Fathul Bari, malamai mun suna sun ce kuskure ne, shi malamin ya tafi akan hassa hatta salihan bayi, salihan bayi duk zai yi a yi tabarruki da rigansu. Zai yi a jegun wani shehin malami, malamin hadisi, malamin qur'ani, malamin fiqh, babban malami, zai yi a iya zuwa a ce da Allah ba ni alkyabbanka, dan uwana ya koma ga Allah, na masali kafa da shi. Shi malam Ibn Hajar ya ba da wannan fatawa, haka ya faɗi a cikin sharhansa. Malamin salaf suka ce a'a, kuskure ne, ga annabi ne kawai ake yin haka. Eh, na yi wannan bayani ne dan akwai mai Fathul Bari irin nawa, ta ya duba ya gani an faɗa haka. So ka duba wasu takardu banda wannan, su Ibn Baz, su Sheikh Nasiruddin Albani, su Sheikh Abdurrahman Sa'idi, ana fahimta da kyau ko, su Ibn Qudama, duk malamai ne na duniya, an yarda da ilimin su. Suka ce a'a, ga annabi ne kawai. Eh, kada wani malami ya ce shi ma in an rasu a zuwa ɗauki rigan shi a yi wa wani likafani, a'a, ba za a ɗauki rigan shi ba. Sannan wannan hadisi Allah yana nuna mana alfarma. Me alfarma? Muna da yaro, yaron babansa misali yana gargajiya, yana zagin sunna, yana faɗa da sunna, amma ɗan shi kuma yana tare da mu, muna aikin, muna da'awar sunna da shi, duk wani abubuwa na sunna muna yi tare da shi. Ina ba kuna fahimta. Yana da kyau idan wannan yaro ya zo wajenmu, idan muna maganan baban shi yana zuwa mai kit, ana fahimta da kyau ba dan tsoronsa ba, saboda maslaha. Za ku gane wannan ne lokacin da Abdullahi ibn Ubay din da ya wannan magana, in mun zo Madina maɗaukaka sai sun cire makaskanta. Ɗansa ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi Abdullahi ɗin ya ce, ya ma'aikin Allah, babana yana cutar da addini kuma yana cutar da kai, wataƙila Allah ya saukar da aya ya ce a kashe shi. Ina neman alfarma, in Allah ya saukar da ayan a kashe shi, kar ka ce wani sahabi ya je ya kashe shi, domin duk sahabin da ya kashe min baba zan ji ba daɗi, zan yi gaba da shi. Ni za ka ba da umarni in je in kashe shi. Allahu akbar. Kun gane maganar? Tunda shi baya so ya yi abin da zai ji yana ƙinka, to kai ma bai dace kai wani abin da zai yi ya rinka ƙinka ba. Kuna fahimta da kyau ko? Sai zai tsaya a mashigan Madina, ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa, sai zara takwabinsa. Daman su munafukai galibi za a gansu a baya. In kuna tafiya da mutane sai gan suna wariya kus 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 kus, ba alheri suke tunawa. Innaman najwa na shaitan liyahzuna allazina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi iznillah. In kuna tare jama'a, kar wansu koma yau suna kut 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 kut, ko ba gulman su kuke ba, za su ji babu daɗi. To tunda wannan ɗabi'a ce ta munafukai, za a gansu a baya, baba yaron ya zara takobi, ana ta wucewa, ana ta wucewa, aka ce ayo me zai faru? Sai da baban shi ya zo sai ce wallahi sai ka ce kai ne makaskanci, annabi ne maɗaukaki, in ba ka ba sai na fille kanka. Ya ga ba zargi sai Allah, za a cire kansa, ce shi ne makaskanci, manzo Allah ne maɗaukaki. Sannan ya bar baban shi ya wuce fa. La tajidu qauman Yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw ikwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim iman. Kuma wannan ba wata ƙofa bace wai ka je kai ta rikici da babanka fa. Ina ba kuna fahimta. Ana nuna maka ƙarfin imani yana sa mutum ya jajirce akan gaskiya, ko da baban shi baya son wannan gaskiyan zai tsaya akan gaskiya. Duk da haka kuma ka duba wannan yaron da ya bar haka shine kuma da ya rasu kuma ya zo wajen annabi ya ce a ba da rigan annabi ya yi babansa likafani. Ashe yana son baban shi. Me yasa yayi wa baban shi haka? Saboda ya taba hurumin manzon Allah. Manzon Allah ya wuce wasa. Kuma ba za ka taba zama mai imani ba sai ka ji manzon Allah ya fi ubanka. An fahimta da kyau ko? Ba haka wani a Kano ya zagi annabi ba. Ina jin Daurawa kwanan nan yake magana. Tun kafin Daura ya sauka akan wannan matsayi sun kama mutumin, an kashe kotu kuma an sake shi. Ya zagi manzon Allah. Wani ɗan ɗariƙa, an gane da kyau ko? Wani daga cikin sai ce shi Allah ne ma. Manzon Allah ya fi babanka, ya fi mamanka, ya fi kowa. Sai ka ji annabi ya fi kowa gare ka. To nan ne za ka zama mai cikakken imani. Allah ka ba mu irin wannan imani. حدثنا مالك بن إسماعيل حدثنا ابن عيينة عن عمرو سمع جابرا رضي الله عنه قال عات النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله ابن أبي. من زن الله ياجي كبرن عبد الله دان أبي بعدما دفن، bayan an binne shi, fa akhrajahu, annabi ya fito da shi, fa nafasa fihi, manzon Allah ya masa tofi, min rikihi, daga yawun annabi yana tofa masa, wa albasahu kamisahu, ya tufatar da shi rigarsa. Idan kuka duba wannan hadisi da hadisin da muka karanta a farko, sun yi karo ko ba su yi karo ba? Yawwa. Hadisin farko ya nuna ɗan ne ya je tambaye riga, haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Wannan hadisin kuma ya nuna cewa bayan da aka ma rufe annabi Abdullahi ɗin ne, sannan annabi ya cire shi ya sa masa. To shine malamai suka tattauna. Magana uku suka yi. Maganan farko da suka yi, suka ce ɗansa da ya je neman wannan riga annabi ya bashi, zai yi wa babansa likafani. Annabi ya ce eh ne zai bashi, a lokacin bai bashi ba. To sai kalmar ya zo da ya bashi. A ƙa'ida na larabci kuma akwai haka, duk abin da in an tabbatar zai kasance to ana kawo shi da fi'ili madi amma bayar. Allah in yayi alkawari abu zai zo, to ana kawo shi da filin madi saboda gaskiyan Allah babu tantama, kawai ya zo ne tun da ya ce zai zo. Kazalika manzon Allah in ya ce zai ba da abu, aka kawo da filin madi, tabbas zai ba da. Kun gane da kyau ko? Kaman kiyama aka ce ata amrullahi fala tasta'jilu. Kaga ata ai filin madi ne. Al'amarin Allah ya zo, mana kiyama ya zo, kar ku yi gaggawa. Kiyaman ya zo ne yanzu? A'a, zai zo. Annabi ya ce man kana akiri kalamihi la ilaha illallah, sai ce me? Dakkala aljanna, ya ma shiga aljanna. Yaushe za shiga aljanna? Sai kiyama ta tsaya. Kun gane maganar? Wannan magana ɗaya da malamai suka yi kenan. Suka ce saboda haka hadisin farkon annabi ya masa alkawari ne zai bashi, sai aka kawo shi ala sigatil majaz, kawai ya bashi. Sai suka ce sannan kuma na biyun kuma sai suka ce wannan hadisin Jabir ɗin kuma bayan an rufe shi Abdullahi ibn Ubay, lokacin da za su masa sallah suna ga dare yayi, su taso manzon Allah sallah suna ga sun wahalar shi, ko sai suka kintsa shi, ko sai suka rufe shi. Annabi yana zuwa sai ce ku nuna min kabarinsa. Annabi sai ya ciro shi, aka ciro shi a cikin kabarin, sannan annabi ya sa masa riga, sannan kuma ya masa sallah. Magana ɗaya kenan. Magana na biyu suka ce riga biyu ne annabi ya bashi, ba kamar yadda suka faɗa na farkon nan ba. Suka ce da ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi alfarma annabi ya bashi riga, to ya bashi kamar da hadisin farko ya nuna a zahiri. Sannan na biyun kuma wannan ƙari ne akan da farko. Kun gane maganar? Sai ya zo annabi ya ƙara zuwa kabarinsa ya cire shi, sai ya ƙara sa masa riga. Mana annabi ya sa masa riga nawa? Riga biyu. Magana na uku suka ce hadisin Jabir ɗin nan bai warware hadisin farko ba, mana ba su yi karo ba. Suka ce hadisin Jabir da aka ce fa akhrajahu fa nafasa fihi min riqihi wa albasahu, suka ce wawun ɗin nan Ba wawu ba ne littartib, ba yana nufin cewa ya sa masa riga ba ne, a'a, wawun ɗin nan yana baka labarin irin alfarma da shi annabi yawa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Manzon Allah bayan ya masa sallah kuma ya tufatar da shi da rigarsa. Kun gane maganar? Wanda maganganu guda uku, sai ka ɗauki wanda ƙwaƙwalwarka ta bi nutsuwa da shi. In ma ka ce riga biyu annabi ya bashi, kaga shikenan baka da wannan iskal ɗin. In ma kuma ka ce a'a, hadisin Jabir wawun ɗin nan wawun lil laysa litartib, ba yana nufin annabi ya ciro shi ba ne ya masa tobi kuma ya sa masa riga. No, yana gaya maka irin alfarma da manzon Allah ya masa. Mana annabi ya masa sallah, bayan ya masa sallah kuma sannan ya sa masa riga lokacin da ɗansa ya nemi a bashi wannan riga. Wannan shine maganganu uku da malamai suka yi akan wannan hadisi, wallahu a'lam. Babul kafnu bi ghairi qamis. Alwaqt ko? To masha Allah, za mu tsaya nan sai kuma wani satin Allah sa ana raye. Abinda muka faɗi daidai, Allah Ubangiji ya ba mu lada. Abinda na faɗi da kuskure, Allah Ubangiji ya yafe mana. Akwai ɗalibai daga cikin su ma, akwai ɗaya daga cikin mu muna tare da shi a nan, sun gama NYSC nasu, suna neman a taimaka musu da addu'a. Allah sa sun gama da sa'a, Allah Ubangiji ya ba su. Masha Allah. Gaskiya wato mutanen Wulari, gwamna ya ba da notice a inda ake sai da giya, kuma a wannan watan insha Allah notice din zai kare, za su bar wajen. Shine suka ce a taimaka musu da addu'a. Gwamna ya musu alƙawari za a gina musu asibiti. Allah sa wannan alƙawari ya tabbata. Kuma kaga wannan ya nuna cewa gwamnan na mutumin Allah ne. Allah Ubangiji ya karfafe shi, Allah ya karfafe shi, Allah ya karfafe shi. Wannan alƙawarin nan da ya yi, Allah Ubangiji ya bashi damun cikawa. Wannan yara da suka gama makaranta, Allah sa sun gama a sa'a, Allah sa sun gama a sa'a, Allah ka datar da su. Ɗalibanmu da suke neman ilimi ta ko'ina, Allah Ubangiji ka taimake su. Wanda ya rasa yadda zai yi, Allah ka buɗa masa. Allahumma farj hammal mahmumin wa nafis karbal makrubin waqdi dayna alal madinin washfi mardana wa mardal muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.